Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Amurka da Ukraine sun buƙaci taron dangin ƙasashen duniya akan Rasha. Shugabannin ƙasashen Musulmi sun soki ƙasashen yammacin duniya akan ƙone-ƙonen Alƙur'ani. Majalisar Dokoki a Burkina Faso ta amince da aika dakaru zuwa Jamhuriyar Nijar. Shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka tare da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky sun gabatar da jawabi mai ƙarfi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka buƙaci haɗin kan shugabanni akan yaƙi da Rasha ta ƙaddamar a kan Ukraine. A cikin kalamansa a taron, Shugaba Biden na Amurka ya ce Rasha na ganin duniya za ta ci gaba da fargabar da za ta wato shugaba Biden ya ce Rasha na ganin duniya za ta ci gaba da fargabar da cewa za ta ci gaba da cin zalin Ukraine ba tare da wata turjiya ba. Shugaban na Amurka ya kuma tambayi mahalarta taron ko idan aka ƙyale Ukraine cikin wannan halin, suna ganin akwai wata ƙasar duniya da za ta iya tsira. Daga nashi ɓangare, Shugaba Zelensky na Ukraine, wanda ke halartar taron na Majalisar Ɗinkin Duniya a karon farko a zahiri, buƙatar taron dangi ya miƙa wa ƙasashen duniya akan halin da ƙasarsa ta faɗa. Shugabannin ƙasashen Musulmi na duniya sun yi tir da matsayin ƙasashen yamma akan abin da ya shafi ƙone-ƙonen Alƙur'ani mai tsarki da ake gani a wasu ƙasashen duniyar. Shugabannin na Musulmi da ke wato zafafa kalamai a zauren taro na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke ci a birnin New York, sun ce matsayin ƙasashen da ke jinginuwa da 'yancin faɗar albarkacin baki nuna wa musulman duniya wariya ne. A baya-bayan nan dai an ga yadda ake ta ƙone-ƙonen Alƙur'ani lokuta daban-daban a Sweden. Kuma gwamnatin ƙasar ta yi Allah wadai, amma kuma ta ce ba za ta iya hanawa ba lura da kariyar dokokin faɗar albarkacin baki. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, wanda ya tsananta wa Sweden na tsawon watanni a baya saboda amincewa da Kurdawa da Turkiyyar ke ɗauka 'yan ta'adda, ya zargi ƙasashen yammacin duniyar da kawar da kai akan wariyar launin fata da ma ƙyamar da addinin Islama ke gani a duniya. To, labaran duniyar ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce yana neman hanyoyin warware rikicin siyasa da na tattalin arziki da Jamhuriyar Nijar ta faɗa a ciki bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar cikin watan Yulin da ya gabata. Shugaba Tinubu da ke faɗin haka a jiya Talata ya ce yana marhabin da duk wata shawara ko tallafi waɗanda za su kai ga dawo da Nijar bisa doron dimokuraɗiyya. Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS da ke kai komo na ganin ta maganta rikicin siyasa a Nijar, tun da fari ya yi barazanar amfani da ƙarfin sojin muddin dai hanyoyin lalama na diplomasiya suka gaza yin kataɓus. Cikin jawabinsa a birnin New York, shugaban na Najeriya Bola Tinubu ya wofinta juye-juyen mulki da ke kama da yayi a wasu ƙasashen yammacin Afirka a shekarun baya-bayan nan. Tinubu ya kuma ce suna dai tattaunawa da jagabannin sojojin da ke juyin mulki kuma suka yi juyin mulki a Nijar lokaci zuwa lokaci. Majalisar Dokokin Ƙasar Burkina Faso ta amince da dokar da za ta baiwa gwamnatin mulkin sojin ƙasar damar aika dakaru zuwa Nijar. Ƙarƙashin sabuwar dokar dai, makwabciyar Nijar ɗin Burkina Faso za ta riƙa aika mayaka ne da za su yi zaman ko ta kwana cikin wa'adin watanni uku uku da ake iya sabuntawa. Nijar ta tsunduma cikin rigimar mulki ne dai bayan karɓe iko daga hannun gwamnatin farar hula ta Bazoum Muhammad. Matakin da wasu 'yan Nijar ke cewa koma suke turje masa, wasu kuwa ke goyon baya. A ranar Asabar ta makon jiya ma dai gwamnatocin ƙasashen Mali da Nijar da Burkinar sun kulla wani ƙawance na tsaro domin kare kai daga duk wata barazanar da ka iya afka musu. Ƙasar Azerbaijan ta ce tana sintirinta na sojoji a yankin nan na Nagorno-Karabakh da ke ƙarƙashin ikon Armenia. Yana kuma tafiya duk da kiraye-kirayen da dakatar da wato kiraye-kiraye na dakatar da zubar da jini da Amurka da ma Rasha suka yi. Cikin wannan makon ne dai ƙasar Azerbaijan ta aika dakaru da manyan makamai na artillery a yankin Nagorno-Karabakh a ƙoƙarin raba yankin da Armenia.
Yankin wanda ke cike da tsaunuka yanki ne da duniya ta amince cewa mallakin Azerbaijan ne. Amma kuma wani ɓangaren sa ke wato wani ɓangaren sa da ke ƙarƙashin wani ɓallallen sashe na gwamnatin Armenia yana ce cewa yanki ne nasa na iyaye da kakanni. To jama'a, mun zo ƙarshen labaran duniyar kenan da muka yi muku tanadi. Za mu je ga rahotannin da muka tsara kawo muku.
Kenan sai mu tafi jihar Kano, wanda a yau ɗin nan kotu za ta raba gardama tsakanin Abba da Gawuna, 'yan takarkaru guda biyu, wanda ɗaya daga ciki shi ya lashe zaɓen aka shigar da ƙara, wanda a yanzu haka ana nan ana gudanar da shari'ar domin yanke hukunci. Kowa ya yi jugun-jugun domin sauraron abin da zai je ya zo. To, kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamnan jihar Kano za ta yanke hukunci kan ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar domin ƙalubalantar nasarar gwamna Abba Yusuf na jam'iyyar NNPP a zaɓen da aka gudanar cikin watan Mayun 2023. A ranar 20 ga watan Mayun ne babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan Kano, Farfesa Ahmad Doko Ibrahim, ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. Ƙarar dai na jan hankalin mutane a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, kasancewar Kano ce jiha ta biyu wajen yawan masu kaɗa ƙuri'u a Najeriya. Tuni dai jami'an tsaro suka tsaurara tsaro a babban birnin jihar tare da gargaɗin mutane da su guji tayar da husuma gabanin da lokacin da kuma bayan yanke hukuncin kotun. Hukuncin kotun dai yana da matuƙar muhimmanci ga jam'iyyar NNPP mai mulki a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da APC mai adawa wadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke jagoranta. Kwankwaso da Ganduje dai manyan aminan juna ne da suka yi siyasar ubangida da yaronsa a jihar kafin su rikide su koma manyan abokan adawar juna. Magoya bayan jam'iyyar APC mai adawa a Kano sun gudanar da tarukan addu'o'i da saukar Alkur'ani a mazaɓu da ƙananan hukumomi bayan da yawansu sun yi azumin nafila domin samun nasara a kotun. To, a shekarar 2019 ne dai Abba Kabir ya fara takarar gwamnan Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar PDP a lokacin, inda ya zo na biyu a yawan ƙuri'u a zaɓen da Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC ya lashe. A shekarar 2022 Abba Gida Gida tare da ubangidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka koma jam'iyyar NNPP bayan wani saɓani da suka samu da shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa. Jihar Kano ce cibiyar jam'iyyar NNPP a Najeriya, inda jam'iyyar ta yi nasara a jihar a zaɓen 2023 shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu da adadin ƙuri'u fiye da miliyan 1. NNPP ta kuma lashe biyu cikin uku na kujerun sanatocin Kano, sannan da mafi yawancin kujerun majalisar wakilai daga jihar Kano. To, a yanzu haka dai ana nan ana cirko-cirko da yin dako, wanda har yanzu ba a kai ga an yanke hukuncin da aka shigar ƙara ba. Dalilan APC na shigar da ƙara shine cikin ɓangarorin da jam'iyyar APC ke ƙara a gaban kotun har da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, da ɗan takarar da aka ayyana a matsayin wanda ya ci zaɓen gwamnan Kano da kuma jam'iyyarsa ta NNPP. Ta ce Abba Gida Gida bai ci zaɓen gwamnan Kano ba halastattun ƙuri'u tare da halastattun ƙuri'u. Mashawarcin jam'iyyar a Kano kan harkokin shari'a, Barista Abdullahi Adamu Fagge, kuma ɗaya daga cikin lauyoyin da ke wakiltar jam'iyyar, cikin wata hira da BBC ya ce sun nemi kotu ta ayyana ɗan takarar jam'iyyarsu na APC matsayin wanda yake da rinjayen halastattun ƙuri'u. Haka kuma wani ƙarin ƙorafin da APC ke da shi, kamar yadda lauyanta ya ce, shine wanda aka ayyana cewa ya ci zaɓen na NNPP sunansa baya cikin rijistar jam'iyyar NPP, wato Abba Kabir Yusuf kenan. Sannan jam'iyyar NNPP ba ta gudanar da zaɓen fitar da gwani ba ga masu neman takara kafin zaɓen gwamnan Kano.
Lauyan ya ce waɗannan su ne suna cikin dalilan da suka sa muka shigar da ƙara gaban kotu. Muna ƙalubalantar zaɓen gwamnan Kano, kamar yadda lauyan ya bayyana. To wannan dai yana zuwa ne dai a bayan da ake gab da yanke hukuncin, yayin da hukumar 'yan sanda ta yi gargaɗi akan abin da zai je ya zo ta hannun kakakinsu SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi al'ummar jihar kan tayar da zaune tsaye gabanin hukuncin na yau. A ranar Talata ne rundunar tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro suka gudanar da wani sintiri a sassan birnin jihar don nuna ƙarfin da suke da shi wajen tunkarar abin da rundunar 'yan sandan ta kira kowace irin barazana. An ga kwambar motocin haɗin gwiwar jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da sojoji da kuma sauran jami'ai masu kayan sarke yayin wannan sintiri da suka zagaya sassan birnin Kano. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hussaini Muhammad Gumel ya shaida wa BBC cewa sun yi tsare-tsare don tabbatar da ganin ba a samu asarar rai ko dukiya ba ko kuma cin zarafin wani mutum ba bayan sanar da hukuncin kotun. Rundunar ta ce tuni ta tura isassun jami'an tsaro da kayan aiki zuwa wuraren da ta kira muhimmai a Kano don tabbatar da tsaron rayuka da na dukiya a ƙoƙarin wargaza duk wani yunƙuri na kawo hargitsi da karya doka da oda. Hukuncin na yau ka iya zama zakaran gwajin dafi ga dukkan jam'iyyun biyu waɗanda suka shafe makonni suna addu'o'in fatan samun nasara a hukuncin. Duk jam'iyyar da bata samu nasara a hukuncin na yau ba tana da damar ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara a nan gaba. To wannan kenan, mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi kenan a yanzu haka. Wannan dai ana nan ana cirko-cirko a kotu domin yanke hukuncin da ake jira, shin Abba Kabir Yusuf ne ko Gawunan? To mai sauraro, za mu so ka bayyana mana ra'ayinka ko kuma tunaninka akan abin da ke je ya zo a ƙasa da ma wajen ƙasa baki ɗaya, musamman halin da ake ciki kan juyin juya hali da wasu al'amura da suke wakana a cikin wannan faɗin duniyar tamu baki ɗaya, ta hanyar wannan lambar tamu ta WhatsApp kamar yadda dai kake gani. To haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.